Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, al'ummar mu ta Nijar, 'yan uwa masu albarka, barkamu da lokacin da kowa yake ciki. Muna yi ma ƙasar mu fatan alkhairi da al'ummar ƙasar mu gabaki ɗaya. Jagoran ƙasa, shugaban al'umma, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani da abokan aikinsa, Ubangiji Allah muna roƙo gare ka, ka kama musu, ka dafa musu. Gabacin Nijar da yammacinta, kudancinta da arewacinta, Ubangiji Allah ka sauko ma Nijar da rahama da kuma kariya daga gare ka ya Allah. Wannan bayan Allah da suke ƙoƙarin su ga sun kare mutuncin ƙasarmu da darajar ƙasarmu da kuma yanayin da ƙasarmu za ta yi rayuwa ba sai ta dogara da wata ƙasa ba ko kuma ƙarƙashin wasu ba. To sai mu yi ma Allah godiya. ‘Yan uwa masu albarka, ƙasarmu ƙasa ce mai albarka, kuma ƙasarmu muna ci gaba da gaya muku cewar akwai haɗin kai cikin ƙasarmu. Duk wanda sun ka nemi su raba muna kanun ƙasarmu, Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ka san su, ka san kuma inda suke. Allah ka yi muna maganin su, Allah ka dafa ma ƙasarmu da dafa ka. Ubangiji Allah, namiji ko mace, cikin ƙasa yake ko wajen ƙasa yake, duk mai neman shiga tayar ma ƙasarmu da hankali da al'ummar ƙasarmu da jama'ar ƙasarmu, Ubangiji Allah ka tayar mashi da hankalin da ba zai ga iyakar shi ba har ƙarshen rayuwarsa ya Allah. Allah kai ka ce a roƙe ka, wallahi muna maka godiya kuma ba za mu ja baya ba Allah. Gabacin Nijar da kudancinta, samanta da ƙasarta, arewa da yammacinta, Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ka sani muna son ƙasarmu, muna kuma tare da ƙasarmu. Allah tabaraka wa ta'ala muna roƙo gare ka, Allah mai kowa mai komai, Ubangiji Allah ka dafa ma ƙasarmu da dafa ka ya Allah. Ubangiji kai kace a roƙe ka, muna roƙon ka Allah, wannan ƙasa ita kaɗai muke da ita, ita ce Nijar, ba mu da wata ƙasa wadda ta yi mana ita a duniya. Ubangiji Allah kai kace a tsaya da kai hannu da ƙafa domin a kama, domin kai ma ka kama. Allah muna roƙo gare ka dan alfarma annabi da alƙur'ani, Allah ka tsare mana ƙasarmu. Al'ummar Nijar, yan uwa masu albarka, yau wannan shiri namu na Mu Leƙa Mu Gani TV, mun yi rarrahe mun samu mun kai cikin jihar Agadez, inda magajin garin jihar Agadez ya yi wata irin huɓɓasa domin ya ga al'umma sun lumfasa wanda matsala ibtila'in inondation, wato ɓarna da za a cewa ɓarnar da ruwa suka yi a cikin garin Agadez. Sun ka tashi suka yi huɓɓasa suka kai ɗauki, kuma alhamdulillahi al'umma Agadez waɗanda wannan abun ya shafa da bakunansu sun yi godiya suna kuma ƙara godewa. Don haka ‘yan uwa, muna shiri ta kowane ɓangare abu ya dami ƙasarmu, to mu wannan shiri namu na Mu Leƙa Mu Gani TV wallahi can zai karkata kuma zai dame mu, saboda wannan ƙasar tamu mu ita muke kishi, ba kishin wani abu ba. Don haka nan duk inda abu ya samu ƙasarmu sai mun yi ƙoƙari mun nuna ma al'ummar ƙasarmu domin su tashi tsaye su ɗauki mataki, kamar yadda muke kira kullum muna ce muku al'ummar mu ta Nijar ku daure. Lokacin ruwa muke ciki yanzu, al'ummar mu ta Nijar ku daure. Mu tashi mu kare ƙasarmu da kariyarmu, mu tashi mu kare hanyoyin ruwa da ruwa suke bi, kada mu yarda wasu abubuwa masu dagula tafiyar ruwa su zo su tare hanyar da ruwa za su bi, saboda ruwa ba su faɗa mutum in za su shiga su yi mai ɓarna. Wani lokaci al'umma annabi suna bacci ne ruwa suke far musu kuma su yi abin da suke so su wuce. Dan saboda ruwa su in dai ba su da hanya to ta ko ina ne sai su yi ma kansu hanya, su haka Allah ya yi su. Don haka ‘yan uwa masu albarka, wannan magaji na garin, ko in ce na région ɗin Agadez, magajin gari na Agadez, Ubangiji Allah ya saka maka da alheri da kai da tawagarka da kuka ɗauki hannu kuma kuka zabura ko kuma kuka isa inda abu ya faru har kuka yi irin naku ƙoƙari da gwargwadon abun da Allah hore muna namu ne na 'yan ƙasa a cikin mairie, kuka je kuka tallafa ma bayan Allah da abubuwan da za su samu su ɗan sanyaya kamin kuma a zo a kai musu babban ɗauki, don na san haka sai ta faru. Don haka ƙasarmu lungu da saƙonta muna bin abubuwan da suke damun al'ummarmu, muna bin kuma abubuwan da za su gyara ma ƙasarmu. Ba mu yin yarda mu bi hanya wadda za ta tozarta ƙasarmu. Allah ba zai taɓa ba mu wannan damar ba, ba mu kuma buƙatar ta, saboda ƙasar nan tamu ita muna ji da ita kuma muna alfahari da ita, kuma da ɗan lokaci kaɗan za ku sha mamakin Nijar ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah, irin gyaran da an ka ɗauko ma Nijar. A daure al'ummar Nijar, a daure, wallahi za a ji daɗi. Kuna ji muna cewa wallahi haka ne.
Allah, muna roƙo gare ka ka sa muna raye abubuwan da muke hangowa mu samu mu ma mu shiga cikin waɗanda za su lasawa a wannan lokaci in lokacin ya yi. ‘Yan uwa al'ummar Nijar, mu sa kishin ƙasarmu a zuciyarmu. Mu sa kishin ƙasarmu a cikin zuciyarmu kamar lokacin da muke ɗaukar abinci muna sakawa a bakunanmu. Ƙasar nan tana da muhimmanci, ƙasar nan tana da muhimmanci da daraja gare mu. Domin sai mu mun girmama ƙasarmu sannan wasu ƙasashe za su ƙara girmama mu kuma za su ji tsoron tunkarar ƙasarmu. ‘Ya'yan Nijar waɗanda sun kasa kansu cikin wasu hanyoyi waɗanda ba masu kyau ba, Allah ka juyo mana da su su dawo bisa hanya madaidaiciya. Dama abubuwan da muke buƙata kenan. Duk wanda ya san hanyar da ya hau ba mai kyau bace game da ƙasarmu, Ubangiji Allah, in son samu ne Allah ka karkato da shi, idan ba shi karkatuwa kuma Allah ka karkata shi can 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 can, kar ka dawo mana da shi kusa da Nijar ya Allah. Kowane iri ne, mace ce ko namiji. Don haka ‘yan uwa masu albarka, muka ƙara gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda shine mai kowa mai komai. Muna bin abun da yake gudana a cikin ƙasarmu sau da ƙafa kuma na alkhairi. Allah, ba mu buƙatar mu ga wani abu wanda ya shahi sheri ya shahi ƙasarmu. Da haka ‘yan uwa masu albarka, wannan shiri namu ba shiri ba ne mai tsayawa ba kusa kusa ba, ba mu da alamar mu tsaya saboda muna yi duk lokacin da ya dace za mu yi abin da wannan gidan TV namu zai kama al'ummar Nijar domin su kwana cikin kwanciyar hankali kuma su kwana cikin farin rai idan suka saurare shi. Don haka muna buƙata ga al'ummar Nijar a maido hankali, wannan shiri da muke yi na Mu Leƙa Mu Gani TV muna yin shi ne domin ƙasarmu gaba ɗaya, ba muna yin shi ba domin wani ko wani ɓangare daban da ya ɓangare ma ƙasarmu. Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka ba mu nasara Allah, da iyawarka muke roƙonka, da yardarka muke roƙonka, Allah ka dafa muna. Allah, muna roƙo gare ka, Allah ka sauko mana da ruwan sama masu albarka. Allah ka sauko mana da ruwan sama masu albarka wanda za a samu cimaka ta al'umma da kuma dabbobinmu. Shugabanninmu da suka faɗi ka tashin su ga sun kare darajar ƙasarmu da mutuncinta. Ubangiji, muna roƙo gare ka, Allah ka dafa musu ƙarƙashin jagorancin zarumin zarumai, namijin maza, jagoran al'umma, Général d'Armée Alhaji Abdulrahman Tiani da makarrabansa, bayan Allah abokanan tafiya na gari. Ubangiji Allah ka dafa musu. Duk wanda ya nemi ya kawo mana wani tasgaro a cikin wannan tafiya, Allah, Allah kada ka yarda, Allah ka tona asirin shi kowaye a cikin wannan tafiya ta wannan gwamnati Allah. Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala, service de renseignement tamu Allah ka ƙara dafa mata. Allah ka ƙara dafa mata ta ita zaƙulo abubuwa waɗanda suke son su cuta ma ƙasarmu ba tare da al'umma sun sani ba. Jama'a, za mu bar ku da wannan rahoto da muka ɗauke shi daga cikin jihar Agadas domin ku ga abin da ya gudana a cikin wannan taimako da wannan magajin gari na jihar Agadas ya yi ga al'umma cikin garin Agadas inda matsalar ruwa ta shafe su. Sai mu ce mu za mu tsaya a nan. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kawo ma ƙasar mu ɗauki. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai ku saurari wannan rahoto da muke da shi daga ɓangaren Agadas, shine sanadiyyar da mun kai wannan shiri na yau domin al'ummar mu ta Nijar su falga su kuma tashi su kama ma ƙasa. Jama'a, ku saurari jagoran da'ira ta birnin Agadas, wato magajin garin Agadas. Sai ku saurara.
Allah, Allah sa albarka, kuma Allah ba magajin gari albarka. Mun gode, mun gode. Alheri gashi na samu, na samu alheri, alhamdulillah.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Mu da mu abin da muke ma farin ciki yau, idan mun yi kuka magabata su san da kukanmu. To yau ko sun ji kukanmu. Wallahi mun gode, saboda menene? Shugabanni sun zo, jiya ranka ya daɗe ma ya zo gare mu. Kenan wanga abu da suka mana, wallahi mun gode, mun gode.
Wallahi an ba mu sange, an ba mu sabuli, an ba mu tukku da shinkawa da bargo da tabarma da mai. Kuma Allah saka da alheri.
Mun zo ta'aziyya, mun zo jaje, yanzu muka samu nan mairie aka samo cikin kudaden mairie aka sayo abinci, gashi nan kaman sako 40 da tabarma 200 da bargo 200 da mai da kof da so da sabuli, wanda za a samu a tallafa ma kowane magidanci, kowane iyali, a dan bashi kit inda wanda zai samu dan abu kadan ne, amma dai dan a samu A shafa hawaye, a samu shimfida, a samu marhi, akwai bargo, akwai gidan sabro da.